Abba da su biyu ne ai. Yawwa. A su da Ammaru ne ko? To a haka. Ɗaya yana nafila, ka duba ka gani, can ka yi gadin mutanen da ake neman su. Can wani an ɗauke mata mata ya rasa yadda yake, ya yi alƙawari sai ya kashe, sai ya zubar da jinin mabiyin Muhammadu. Ya zo ya same su na nafila. Ko yana nafila. Ka dubi irin tsinka masa kibiya da yi. To shine gadi. Banda akwai wancan wanda su wanda suka yi babban ne tunda har da manzon Allah ciki. Wannan ko a ce an yi yaƙi an gama an ci ƙasa, to idan kuka sake za a mamaye ku a rama, tunda su can ɗin nan suna haƙe da ko suna neman su samu ta ƴar fursa ƙarama su mamaye ku. In ku suka mamaye ku za su yi muku ƙazamin kisa. To a ce ku ko tsaya sai kuna gadin wayannan ƴan garin ɗin. Ku tare wurin duk abin da zai gitta idon ku yi. To ka je wannan wurin ka kwana. Ka kwana kuma da niyyar idan masifa ta taso za ku tare ta. Duk wanda zai zo wurin musulmai ku ike lissafi. Tunda abin da lissafin da yake muku ya samu dai ya kashe ku gaba ɗaya ba wanda ya ba da labari. To shine zai ci nasara. To ka je nan wurin ka kwana. Shi na ka ce ribaɗin wani. Kaga wannan bata kai wanda ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya ba. Akwai wanda zai ce a rubuta sunansa ya tafi ribaɗi ba zai dawo ba har abada. Sai dai a haɗu a lahira. Ban sani ba kila irin yanzu mutum je ya ga wani gari can mutane sun musulunta. A ƙabilar su babu wani musulmi. Ko da musulmin ma ya tafi abunsa, ya ce shi ya tafi can cikin inda musulmi ke ya zaman shi, ya ɓace a can ya gida wa gida. Kai ka je wurin ka zauna. Ba ka jin yaran su. In ma kana jin kun haɗu wani yare sama-sama, kowa da irin kallon da yake maka, in an ganka haɗuwa yi yare, ka je na wannan wurin ka zauna haka mutu. Abun waɗanda suke tafiya da wannan bai kama ka tafi za ka je ka dawo. Ka je kai kwana 2 ka dawo. Ka je kai Laraba ka dawo. Ku tafi ku kara ɗaya gari da menene ku je ku dawo. Malam ka ba da kanka ka shiga ciki kai zaman ka. Ka tafi da matarka. In ta ce ba za ta je ba, to ta wancan gwamna ce, to ga takarda. Ka sake ta, sake ɗaya ta tafi abunta. Ka tafi ka zauna, kila cikin su Allah ya baka matar da za ku haɗu, wanda jinin ku zai haɗu. Ka yi zaman ka can, ko ganin gida bai kamata kana zuwa ba. Ko ganin gida, bari je ziyara, tsautsayin, ai in ka tafi irin wannan kana son ka mutu a can ne. Saboda ka aminta daga fattanul kabari. Ka ba da rayuwanka gabaki ɗayanta a wannan wurin ɗin. Kana koya musu duk abin da suke buƙata na addini kuma ka iya. Kana training ɗinsu, to wannan ga abin da Allah ya maka tanadi. Yanzu ba ku gani ba, yanzu Turawa suke ribaɗi. Ga wata arniya nan ba ta yi ribaɗi a Faka ba. Ta gina asibiti, ta gina menene, ta yi wane ne, ta yi wane ne. Tana sai tana ba da likita ce, tana ba da magunguna kyauta, ta riddar da su saboda haka. Ga wata arniya can a Ladduga, ta kalli tsabar Fulani ne a wurin. Ita ma ta je ta sai katafaren gona, ta ma fi su dubara. Ta tashi kawai ta sai wani katafaren daji. Ana ce masa dajin Baturiya. Duk abin da ake buƙata na ɗan adam mafi yawa dai tana da mu'uzaminsa. In baka da lafiya ta baka magani, in abin ya gagara ta ɗauke ka da ‘yar motar ta, ta kai ka ainihin shika. Ta je ta yi turanci, ita baƙuwa ce, ga wannan bawan Allah zai halaka, da gudu likitocin nan, don ce munafukan Allah za su zo maza maza su ba ta abin da suke nema. Daga nan ana jinjina mata. Tana riddar da su, da ma da yake ‘yar gazawar fikir ce aka ce, da ta gano cewar ana dajin Baturiya, ana kyaman wurin da dajin Baturiya, tun da kabilar da take so ta halaka ɗin makiyan kafirci ne. Shi ke ta ce a ba dajin Baturiya ba, dajin Malam Audu. Ta samu wani ba ma guje ko wajen Katsina Katsina nan ne, sai ta dawo da shi wurin.
Ce a dinga ce dajin Malam Audu ne, dajin Audu ba dajin Baturiya ba. To dajin Baturiya har abada ba za ka yarda da dajin ba. Shanu ta yi musu magani, menene ta yi musu, wanda ya shiga wahala a yi masa kaza, mai neman taimako a bashi, ku kalle mu da son banza. Da wani na Muhammad na ke a bashi kuɗi ya aure. Yana da sha'awa. To saboda haka nan kaga yanzu na inda wata kirista za ta same shi ce kaga ka aure ni kawai, ai ni ma addini ne kake, kai abun ka ni ma in yi abu na karɓa zai. Sai ai ba yadda zai. To a taƙaice ribaɗi nake son magana. Idan mutum ya fita ribaɗi, hatta zuriyansu ma lokacin da ake musulunci ba a haɗa su cikin fayil ɗinsu daban. Inda ana ƙididdigan zuriya ta kowace ƙabila akwai mai ƙididdigar ta. Ƙabilar su suna mu ne muke karatu. Amma da an haihu za ce an haihu za a rubuta shi a rijista, a ina ina ke gashi gashi. In wata ta yi aure ta kuskura ta fita ma daga cikin ƙabila, to sai an rubuta ta wance ta fita ta aure ƙabila kaza, ga asalin zuriyan 'ya'yanta. Wannan kaza to haka. To su mai ribaɗi ba a sa cikin shi, ba mutumin gari ba ne ba. Yana nan bakin daga yana so sai gobe kiyama, in an tashi gobe kiyama ya dawo gari nan tunda an tashi aiki. To irin wannan shi ake magana tabbatta alkabari ba sa tambaye shi. Yana mutuwa ku dubi waye ya mutu ne Abu Kilabata. A tantin sa ya mutu. To irin wa'annan in dai Allah ya riga ya karɓa ba a ko tambayansa. Yanzu sai dai a ce a kwafe ka zo kai gadin masallaci, ko da baka kai wancan abun ba za ka samu ɗan kaɗan. Masallaci ba sai na kinkinau ba. Masallacin anguwanku. Tunda ku dubi yadda ake satar makoki. Ana cewa akwai wani masallaci ma da aka tashi satan fankan Ƙur'anai aka ɗora manya-manyan nan aka dinga shirya su, aka dinga shirya su, aka hau kansu aka kwanto fankan. Kuma ko su mayar da su ma kawai da suka kwance fankan suka tafi abin su kawai. Makara a sata. To ai malam ko an ce jatsa an ce ji baki na banza ne. Wanda ya ce jatsan yana zuwa yana yi. Yana yi a anguwansu. Baya yi. To ka san ko an yi magana mutum dinga cizon yatsa ce na banza ne. In ka zo rana ɗaya kuma ka dinga zagin mutane kenan, mutane ba sa zuwa, ni kaɗai nake zuwa. To ba dan Allah kake ba, kai shiru. In mutum ya zo rana ya je yana ce kullum fa bacci ake wallahi mutane ba sa zuwa mai kai ba ka zo ba kai shiru, shi ma wanda ya kawo ka ɗin nan shi ma ana nan kila Allah ya sa masa imani ya zo. A zo misali aka ce yanzu misalin abun aka ce maka barayi suka zo ga makara, wannan makara ta ƙarfe ce dukiya ce. Suna iya yiwa hayan pick-up saboda makara. Ga ƙarafa ga wane ne a na masallaci ne me da me sha min kai. Ko wanda suke masallacin ba wani sa idon kirki ba, kawai dai Allah ke tsaron kayansa. Dole mu ne mu faɗi wannan sarahatan. Tunda Allah ke gadin kayansa. Da Allah yana gadin kayan wata rana kawai kullum ina magana inda su Sulaimanu suke zama. Na ce su dinga kullewa, na ce su dinga har ta kai muka yi sama da su. Kai ga Sulaimanu nan. Ina zaune a ɗaki na ji fitsari ya kama ni. Sai na tashi na fita. Da na je sai na tadda pick-up. Ana loda marafa. Na ce, a kan ina za ku ga wannan marafa? A'a, wane ne ice mu loda. Mu dai ce, wane ya ce a loda marafan ban sani ba. Jibirin ne ya ce. Sai na ce, a Jibirin kai kace a ebi marafa ya ce riƙe mishi. Har in zo. A ina na ga maka. Da dai aka yi wani abu malam sai aka samu wani abun ban kunya. Kawai dai aka tarkance to zube marafan. Kawai dai alal kalle wanda za a yi kenan. Dama ake jira ko kaka shi isa in nace a kulle min wuri kaza a kulle min shi. Saman nan ba na so in ji mahaluki a saman nan. Ba na so in ji saboda abin da za a kwasa kai ba ka sani ba.
Ni ina sani ne saboda ni ke ba da kuɗin a sayo. Ni ne nake sanin abin da ke aukuwa. Wanda duk muka same shi a saman nan, to za mu yi masa kamun ɓarawo. Ran Juma'a kaɗai ake buɗewa. Ran Juma'a ne ake buɗewa, ita kuma ta kusa. A sama wacce ta sama muka samu mutum, to ɓarawo ne. Me kai ka wurin? Sannan kuma in an je an gama gabaki ɗin na san a bar makullin a hannu ɗaya domin in san in abu ya auku shi ne. Amma ban san a ce makulli na hannun wane, na hannun wane, na hannun wane, na hannun wane. Kaga yanzu misali gudun muskilar loudspeaker muka ce a bar makulli a hannun waɗanda suke shiga kawai. Sai aka waye gari su kuma suna ɗaukar makulli suna ba mutane suna sa caji. Inda muna son mutane su sa caji ga da ba mu sanya wurin caji a cikin masallacin ba, ka san inda aka je ka caza wayarka. In ma za a yi faɗo za a yi faɗa akan haka. Jakankuna ka tafi da jakarka. An ce misali na gaya musu ka in samu jakan littafi a nan. Duk abin da za a gani a nan wurin to na ɗakin ne. To ka kuwa ɗaki bai da wata waya da za ga wayoyin da ake cajin su da shi. Wannan waya na ɗauka kaza, wannan waya na ɗauka kaza, za a yi amfani da wutan wurin. Amma ba da wani mutum ya kawo waya ba. To shi kenan sai a ɗauki abun kaman abun banza, a'a wani abokin shi ne bari ya bashi, wani abokin sa ne bari ya bashi, wani ma je ka kai makullin ma cewa ake cewa da Allah zan sa cajin waya shi ungo je ka sa. A ɗakin nan akwai sama da dukiya miliyan 30. Ka ko yanzu misali, ai ba za ka ba da shagon ka ba da kiɗin shagon ka a je a sa waya ba. Ai ko da an sa maka waya. Amma da yake na masallacin za a ba wani ji sa waya kowaye. Sai aka zo doka ba a ɗaga kafa daga wane akan wane. A in an kulle an kulle ne kawai. Ko ku da aka ce muku masu shiga ko ina ko yaushe ku zo ba wurin cajin ku ba ne ba. To in an ce wurin ku ku ɗauko ku caza, sauran mutane ba sa caji a wurin, me kuke nufi? Ba wurin caji ba ne ba. Kwata-kwata ga abin da aka ce ajiye abin saboda shi, amma ba cajin waya ba. Wannan ɗan dafa duk waɗanda suke ji da kansu in an yi karatun an tashi sai je ya sa jakarsa a ciki. Wannan ma ya tashi sai ya sa jakarsa a ciki. Ya ce kai ku kwashe, in kuma ba haka ba zan kwashe saboda rubutu ne zan kai su store don lokacin babu labirari. Ai karatun a tashi gaba za ka iya ɗaukar littafin gaba. Ka zo ka sashi a cikin wannan a cikin ɗaki yake ma yayi kaɗan. Wanda kai hawa dole a dinga faɗa muku yau kila ko za ku akwai lokacin da injin nan fa wanda yake ina injin nan mai ta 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 a ciki wani ya samu ɗakinsa ne, nan zai dafa abinci, nan zai yi menene, nan zai yi wane ne a cikin injin ga gas zai je ɗora abinci. Shi ba jama'a. Gaskiya ba ta da daɗi, amma idan ana son a zauna a daɗe ana zaune to dole a faɗe ta. Ba faɗin ta ba dole a aiki da ita. In ana son mu daɗe. In ko ɗan lokaci ne to shi kenan mu daɗe mu kawo ɗan lokaci mu gama haya gaga mu a watsa kasuwar ta tashi kowa ya gabansa kal'ada. Kamar yadda ƙungiyoyin Hausawa haka suke. In an kafa an zauna shekara kaza ta yi tashi ta gama kowa yi nashi wayanda a zubin farko ɗin nan kowa yi nashi daga nan sai ya watsa. In an yi zubin farko dama ko can kowa ba addini ya zo yi ba, ci da addinin ya zo yi. Fa subhanallah. Ribaɗi in za ka ba da kanka to ka ba da kanka gaba ɗaya ne. Ribaɗi yawmin gadin masallaci dole ai gadi ne tunda wa'annan kayan da ake ganin attajirai na sayowa su kawo kaman a banza ba a banza ba ne ba. Injin farko lokacin da aka wannan injinan nan na abun nan abun da leburorin da suka kawo injin suka ce kuna da masu gadi, sai na yi dariya ce masu gadi ake nema.
Lokacin nan muna da yara, na san na horar da yara sama da 100. Na ce mu ke da gadi, masu gadi. Ni ne shugaban masu gadi. Ni ne kwamandan gadi. Wanda zai yi zo mu yi, wanda ba zai yi bai tafi abunsa. Ni ne ya wajaba a kaina, sauran mustahabi ne. Shi kenan man kusa ce a'a, ai ma injin nan ba ma za mu tashi a nan ba sai an sa shi. Aka kwaɓa ƙasa a daren, aka yi menene, aka ɗaura shi, muka aka ɗaure, aka sa aka ɗaure, ba yadda za a yi a kwance, domin akwai abu a ciki ana cire shi. Wannan abun yana da kuɗi. Ni dai ban san me ba. Shikenan a daren aka tsaya aka sa shi. To amma daga nan ai kuwa ma a banza ake abin din. Da ma za a bashi yanzu masu kekuna ne suke so su mai da wurin parking ɗin keke, parking ɗin mashin. Kawai shi ba haushe ɗan hawa. In misalin kana magana ka ajiye keken a can an sace, waye zai ma gadin keken? Da kuɗin wa za a gadin keken? Baka ba masallaci ba, kaga ba za a ba masallaci ba zai baka ba. In kana da mutunci ba za a ɗauki dukiyar masallaci a baka ba. In aiki kai ana iya dukan ɗiban dukiyar masallaci a biya ka. Wannan kana da haƙƙi. Amma ba za ka taso ba ka ce za ka ɗauki tsanin masallaci, za ka ɗauki kwanon masallaci, za ka ɗauki buhun masallaci, za ka ɗauki teburin masallaci, za ka ɗauki butan masallaci ka kai gidanka ka ajiye. Ba zai yiwu ba. In dai baka kawo ba, to ba za ka ɗauka ba. To saboda kaga yana da buƙatar duk yayin da aka gitta nan a ga wani dakare na kewayawa. Haka kawai ma kafin a ga wannan na kewayawa, wannan na kewayawa. Ko an fara za ka ga abun ba zai ɗore ba. Ka ba da sunan ka na titur, amma ba zai yiwu a ce ma kullum sai ka zo ba. Za a ɗaga maka ƙafa, amma ko biyu ne kun ga yadda ake. Wannan zai iya bacci, yaushe kake so ka yi bacci? Zan yi bacci ne a farko, na jin bacci don na yi aikin wuni na gaji. Shikenan. Nawa kake son tashe ka? Ka tashe ni uku ko ka tashe ni biyu, daga nan kai kuma ka kwanta. Ba za a zauna a yi ta hira ba in an tashi rafke rafke gaba ɗaya. Dole a zauna a ana abin wa'annan na yi wa'annan ga jama'a kaman ƙasa, amma marasa amfani. To kuma mutum na musuluncin ga hanyar da za a ci gajiyar musuluncin ko yana neman ya gagara. Sai dai kurari. Mutum zai ce daga yau na ba da rai na har abada har sai na mutu, ba za ka iya ba. Dan ba da kaɗan kawai ne yadda ba za mu kai ruwan rana da kai ba. Wanda yaushe da yaushe za ka dinga zuwa. Ribatu yaumin wa lailatin khairun min siyami shahari. Ya fi azumin wata wa qiyamihi da tsayuwarsa. Misalin a ce maka ainihin da rana kayan azumi, da daddare kayi sallah ka sauke Qur'ani, da rana kayi azumi kayi aikace aikacenka, da daddare ka sauke Qur'ani, kayi wata ɗaya. To riba ɗin rana ɗaya fi wannan. Ba ku ji ba. Ina son mai magana dalla dalla to yi maimaita min yaji. Ribaɗi rana ɗaya ka sa ranka a nan wurin ɗin ka wuni ka kwana. To ya fi wanda ya yi kwana 30 ina azumi, da daddare saukar Ƙur'ani, da rana ya azumi, da daddare saukar Ƙur'ani, ladan da mutum zai samu a rana ɗaya fi wannan. Ai za ka ga sahabbai in kana bin da kai mai bin tarihin su ne da ya mutu gaba ɗaya watsewa su kai. Dama shi su yi zama su ne shi ne zaunar da su a Madina. Ba su iya an aiki mutum wani su juya sai fashe da kuka. Me eh kake kuka? Ce ba na son daina kallon annabi. Ba wai tsoro ba ne ba, a'a, ba a son daina ganin annabi. Shikenan annabi sai ya mutu, ya ce to shikenan zama ya ƙare. Mun yi sallama da Madina. Ga kabarin annabi ta a'a, yanzu sai aiki. Har makafi. Ka dubi wannan Ibn Ummu Maktum ya ƙi ya fita. Kuma abin da yake nema ya samu ya shahada. Wa in mata, in ya mutu a wannan ribaɗin ɗin, jara alaihi amaluhu. Za a ci gaba da bashi ladansa.
Kaga mu yanzu nan idan mun mutu, yau in na mutu, aiki na na wannan masallacin ya yanke. Sai dai in ina da mai sadaqatul jariya a wannan, amma dai wannan aikin zauna in yi wannan karatun ya tsaya cak, an rufe shi. Sai dai wani abu da ya masa fayil ɗinsa ci gaba da yi. Ni na ya tsaya cak. Amma ban da ribaɗi, a filin ribaɗi nake, kullum za a bani kayana. Ko na mutu za a ci gaba da bani har a tada alkiyama. Kullum abun nan da ake bani wa wata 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 za a ci gaba da bani shi zuwa tashin alkiyama. Alladhi kana ya'malu. Wa ujriya alaihi rizquhu, za a ci gaba da fitan masa da albashinsa. Wa amina alfattan, shine mahallu shahid. Za a amintar da shi daga masu tambayan kabari. Ba za su tambaye shi ba wannan gashi can me min ahwalil kabari, wannan masu kyaran nan da masu cewar wane ne kaza ɗin nan gaba ɗaya aminta. Farribatu min afdalil a'mali, gadin nan tsare kayan al'umma musulmai na daga cikin ayyuka da suka fi, allati yabqa thawabuha, wanda ladansa ke ci gaba da samuwa badal mauti. Warribatu yudha'afu ajruhu, mai ribaɗi mutane musulmai na bacci, shi ko idonsa na buɗe, yana gadin dukiyar Allah, yana gadin arzikin Allah, yana gadin al'umman manzon Allah, al'umman Allah. To ladansa bai ninkuwa, nunka masa ake yi. Kai yasa kaga ana a ka'ida ta gwamnatin musulunci dole kowa soja ne. Da ka je kana so ka yi aikin soja, ka je ka gama training, ka gama menene, ce to ni yanzu a ajiye ni in ta ɓaci za kasuwanci na zan tafi. Duk yayin da ta kwaɓe a kira ni. Kaga riba ɗiki. Ya da abu ba daɗi ne ba. Ajarhu li sahibi ila yawmil qiyamati. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama wa in mata jara alaihi amaluhu. Aikinsa zai gudana, za a ci gaba da gudanar da shi ladan aiki. Wa kharraja Ibnu Majah fi sunanihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala man mata murabitan, duk wanda ya mutu wurin ribaɗi, ribaɗin nan bai da fasara, fi sabilillahi, don kare addinin Allah, ba kare dukiyar anguwa ba. Ba dukiyar anguwa yake kwarewa ba, ba dukiyar ƙasa yake karewa ba, yana kare addinin musulunci ya sama, yana kare musulmai fi sabilillahi, a ajara alaihi a ajara amalihi salih, za a gudanar masa da ayyukansa na gari alladhi kana ya'maluhu. Wa ajara alaihi, za a gudanar masa da rizqahu, albashinsa zai ci gaba da gudana. Wa amina min alfattani, zai aminta daga interview ɗin nan mai tsanani. Wa ba'athahu Allahu yawmal qiyamati, mai ribaɗi Allah zai tashe shi gobe kiyama aminan min alfasai, hatta abin da za a yi karo da shi na tashin hankalin tashin kiyama shi ya aminta. Lokacin da sama take fashewa, mala'iku na sauka, lokacin da ake kaza, shi nan lokacin Allah zai amintar da shi. Fa ana tashin kiyama, ana hisabi, ana menene, su wa'annan sai dai su je tantin Allah, ya zilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Duk wanda ya shiga wannan inuwan ba shi da wannan abin nan, sai dai su zo kallon ana tashin kiyama, da ga wani ga abin da ka ga wannan ma ga abin da ya aikata. Ka ji wannan ma mata ce ga ta ta kisan kai. Ga wannan haka, sai dai su suna kallo ne. Daga nan wasu ma ba su zo wurin kallon ba, ce ai an gama. An gama, an gama. Allah ya taƙaita musu kwanukan. Kaman ashiyatan aw duhaha.
Amma wani na kallon wannan ya kai shekara 50,000, kuma 50,000 ɗin ne. So wannan Allah ne ya amintar da wa ma huwa inda Allah bi aziz. Yawmal qiyamati aminan min al-faza'i. Mas'alatu ribati, wannan mas'ala ta ribati, al-mulazamatu fi sabilillah, lizimtan daga addinin Allah, al-ibratu bi umumil alfazi. Ma'khudhun min rabat al-khayla, an samo kalmar daga daure dawaki, min rabtil khayli, daure dawaki. Daga duban kiwon doki an tabbatar da wannan jihadi yake shiri. Thumma summiya ainihin kullu mulazimin lissagari, duk wanda ilizimci iyaka boda murabitan. Duk wanda ilizimci iyaka ya je ya zauna can ya koma ya tare da iyalansa. Tunda wata mata ba ta ce a aljanna kake nima nima aljanna ke mu tai tare. Farisan yake kana aura jilan. Wa rawan nasa'i an Rashid bin Sa'ad an rajulin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi أن رجلا قال يا رسول الله ما بال المؤمنين يفتنون في قبورهم إلا الشهيد. Wai me ya samu mu'minai kowanne za a tambaye shi, za a jarraba shi, sai wanda yi shahada shi kan ba a jarraba shi, me yasa ya Rasulallah? Qala kafa bi barikati suyufi ala ra'sihi fitina. Ai kafa fitina, fitina interview jarrabawa ai ta kesa da walƙiyar takobi akan kawunansu. Ai fitina ta kai fitina akan a ce walƙiyar takobi ana kai sara, ana kai sara, wani zai zo isare ka, wani tare ta can, kaga kana ƙasa, ko kai ka zama kayan masa rumfar, ana karafkiya wuta na tashi. To yanzu ya za a yi inda ake barin bindigogi, ana cikin barin wayannan bindigogi, wani ya zo da jirgi ya kashi a tsakiya, daga shi ma wani bala'i ne. To ai duk ɗan jihadi wanda ya tafi yaƙi don taimakon addinin Allah, wannan ya aminta daga faza'ul akbar. Wa kharraja an-nisa'i an Jami' ibn Shaddad qala sami'tu Abdullah ibn Yasar yaqulu kuntu jalisan ma'a Sulaiman ibn Sarad wa Khalid ibn Arfaqata. Gashi nan kawai da me hau ka sa ba ka tashi ya faru haka. Fa zakaru anna rajulan, suka ba da labari wani ya mutu, mata bi batnihi, ya mutu saboda ciwon ciki. Fa idza huma yastahiyani an yakuna shahida janazatihi. Ni na gafala daga karatun, zan koma daga farko ba fassarawa. Yaqulu kuntu jalisan ma'a Sulaiman ibn Sarad wa Khalid ibn Arfadata fa dhakaru anna rajulan mata bi batnihi, saboda ana wanda ya mutu ta dalilin ciwon ciki shahidi ne. Fa idza huma yashtahiyan, sai gashi kowa cikin su so ike je janazar, tunda ana son halartar janazar mutumin kirki, la'alla mutum shi ma zai samu abu. An yakuna shahida janazati. Faqala ahaduhuma lil akhar alam yaqul Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man yaqtuluhu bataluhu lam yu'adzab fi qabri. Wanda ciwon cikinsa ya kashe shi ba za a yi masa azaba a kabari ba. Kaga duka wannan idan Allah ya taimaki mutum sai kaga ya shiga ta ɗayan cikin wa'annan wa imma wancan riba ɗin kusan abun da ya samu shi mutum zai. Kada ka zaɓa wa kanka ga abin da kake so, ka zaɓi abin da Allah ya zaɓa ma. Man yaqtuluhu batanuhu lam yu'azzab fi aina fi qabrihi.
وروى الترمذي عن ربيعة بن سيف عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يموت يوم الجمعة. Kaga aka ce musulmi. Babu wani musulmi, cikakken musulmi da zai mutu ranar Juma'a, aw lailatal jumu'ati, illa waqahu Allahu fitnatal qabr. Idan muka duba za mu samu abubuwa da yawa. Mai ribaɗi zai aminta, wanda ya mutu bi batnihi zai abin nan. Wanda ya mutu ranar Juma'a akan amintar da shi muddin dai mai ibada ne, mai bautan Allah, mai kiyayewa, ya sallama, mutane sun kuɓuta daga sharrinsa. Wannan kenan. Babun ma ja'a annal mayyita yu'radu alaihi maq'adahu bil gadati wal ashiyyi. Mutumin duk da ya mutu ana nuna masa masaukinsa a wuta ko masaukinsa a aljanna da sassafe da maraice. Al-Bukhari wa Muslim an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: inna ahadakum idza mata, ɗayanku idan ya mutu, urida alaihi maq'aduhu, ana gitto masa mazauninsa, bil gadati wal ashi. In kana min ahlil jannati fa min ahlil jannati, wa in kana min ahlin nar, to zai ga masaukinsa, fa min ahlin nar. Yuqalu: hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu ila yawmil qiyamati. Wannan ne mazauninka. Ka san ko wanda ya ga mazauninsa ba kyau zai ce Allah kakkata da kiyama. Wanda ya ga ni'ima a mazaunin zai ce Allah ka ta da kiyama. Qawluhu urida alaihi maq'aduhu, qala ulama'una rahimahumullah: wa hadha darbun min al'adabi. Aka ga nau'in azaba ne. Darbun kenan kasirun min al'azabi. A ce mutum ɗan wata ne ya ga ga inda zai koma. Gobe ma ya gani, wanne ne ma ya gani, ga ana tabbatar masa nan ne makomanka. Ga ya riga ya koɗu a duniya, ya ga an ce za ka mutu, shi kenan ko ya mutu. An ce akwai interview a kabari, gashi ya ga interview a kabari, to ka san wannan ma zai auku. Ba zai ce kai na gaji da kira gafara sa ban ga ƙaho ba. A'a, ya tabbatar gaskiya ne. Wa indana almisalu fi dunya. Ai muna da irin wannan a duniya. Wa zalika kaman urida alaihi alqatl, kaman wanda aka zartar masa da hukuncin kisa. Aw ghayruhu min alatil azabi. Aw man yuhaddadu bihi, ko wanda ake masa gargaɗi da kisa amma yana hannu fa. Min gairi an yaral ala, bai ga makamin ba, a zo a zagaya ko da masu manya-manyan kane yanzu wannan ai za a kashe shi tunda dai kaza yayi, tunda yayi kawai kuwa dan shi masu yi ma za ka gani ai. Ka san ko dole zai ji azaba. Wa na'udhu billahi min azabihi wa iqabihi bi karamihi wa rahmatihi. Babu ma jaa anna arwaha shuhada'i fil janna duna arwahi ghairihi. Rayukan masu shahada kaɗai na aljanna, banda rayukan waɗanda ba shahada suka yi ba, ko da koyan aljanna ne. Wa fi sahihi Muslim an Masruq qala: sa'alna Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu an hadhihi al-aya: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Kwata-kwata ka ku ɗauki wannan. Kada ku ɗauki mutumin da aka kashe shi wajen ɗaga addinin Allah. Ko bi, ai kaga Daga addinin Allah, ai bautan Allah na ciki. Kamar yadda aka yi wa ɗan uwanmu yana sujada. Malam, wani arna ya dankara masa bindiga, ya sake dankara masa harsashi, aka yi masa harsashi shida, ina salati. Ya ruga da gudu ya tsallaka katanga ya shiga mota ya tafi abin shi. Ba wai za mu ɗauka ai shi kenan, to yaya zai shi a magana ai me yake da suna kukan kurciya jawabi. Ai ba shi kenan ba, shi kenan mun yafe. Ha, ba za mu yafe ba. Ko mun mutu ‘ya'yanmu ba su yafe ba. Muna maimaita wasu gaba yadda aka yi. Ko yanzu ma ka bibiya za ka samu yadda aka yi, amma ba ya da amfani ka ƙyale ba kawai shi fi ma. Ba da ya riga an yi ba, an yi ce shi ke. Tunda kuma kuna da zuriya, mu ma muna da zuriya, ai faɗa bai ƙare ba. Sai dai in kun musulunta kun dawo kun kama addini an koma sunna, shi kenan an gama faɗa. Amma har ba musulunta aka ba ka koma addini, faɗa bai ƙare ba. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. To amma nan magana an tambayi Abdullahi dan Mas'ud fassarar ta ma'ananta. Faqala amma inna qad sa'alna an zalika, mu ma mun tambayi annabi. Ai kaga mu yanzu da ka san fassarar ta shikenan ka sani. Sai mu dai wannan aya wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna, larabcin mun ji ma'anan mun gane, amma muna neman wai yaya harkan take ne. Faqala arwahuhum fi jawfi tayrin khudr. Rayukan su wa'annan wanda suka yi shahada suna cikin kwaroro tsuntsu khudri, kore ma tsuntsun ganyensa, jikinsa da menene komai kore ne da kamar bishiya haka yake. Amma kwaroro tsuntsun zai shiga cikin gidan aljanna ya haɗi inabi, ya haɗi apple, ya haɗi wane ne, ya haɗi menene, duka wani kayan ni'ima da ka sani tsuntsun laisa ka mithlihi shay. Idan sunansa ne tsuntsu, amma misalinsa ba misalinsa. Amma kafin tsuntsu na da kundu. Duk yayin da aka yanka kaza ko zabuwa, mu a wurin mutum muna da dawa, kundin za ka samu ƙwayoyin dawa a ciki, kuma lafiyan su lau. In ya haɗe masara za ka same ta a ciki lafiyan ta lau, ba abin da ya same ta, illa an ta daɗe ta daɗe ta daɗe ta kan zama abin da za ta zama kuma irin wani tanadi da Allah ta tanada. Hatta a nan ana karanta rayuwar tsuntsaye ma, kaga uban ne da uwar su ne suka yi sababin faruwan wannan kundin. Mun manta da uwar ta ɗauka ta hura ta hura ta hura ta hura, haɗi ɗan makoko, uban ya zo ya ɗauka ya hura ya hura ya hura, in ya gaji uwar ta ɗauka, a haka har wannan kundin ya samu. To kaga wancan Allah kawai ya san yadda yake. Zai haɗiɗi abubuwa, ya haɗi mangoro, ya haɗi duba, ya haɗi icen da baka sani ba, li anna fiha ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at. Amma shi shahidi yana cikin wannan kundin za a dinga zubo su yana ci. Ran na ci na sha. Amma jiki ne ɗan adam ba mai shiga aljanna sai annabi ya shiga. Amma wannan rayukansu suna can suna ci. Laha qanadilun, suna da wasu fitilu mu'allaqa bil arshi, an rarrataye su a fitilun al'arshi. Wato al'arshi nan ita kamar da yadda ka san ba ta da misali, amma dai an makala su, mun ganin inda su Allah ke makala fitila. An makala wannan fitila, an makala wannan fitila, ga wannan an sarka a nan, to can akwai fitilu musamman na daban. In ji mutane na kun fa ya ku.
To can rayukan suke watayensu. Tasarahu min aljanna, suna yawo a gidan aljanna haithu sha'at. Su tsuntsayen da rayukan a ciki. Kamar yanzu ai kaga masu yanzu a yanzu an daina saboda tashin hankali, amma da ai kaga attajirai masu ɗan ƙarami ƙaramin mulki, in dare ya yi ƙwaƙwalwa ta yi zafi, sai a ce shiga mota, a shiga mota a yawo da shi. Sai shigo ke ya shigo Tudun Wada, ba kusan ya shigo ba. Ya wuce wuri kaza, yana ana yawo da shi, ya shiga GRN ne, ya gangaro kaza, a haka har bacci kama shi. Saboda rigiman duniya ta yi masa yawa, don ya fi TV wannan. A yawo da kai, a yawo, a yawo, a yawo, ka fara gyangyaɗe, ce kai mutum gida. Duk masu hali-hali na suna da direbobi na daban, za su dinga fitar da su haka. Musamman a ce ma ƙwaƙwalwa ta yi zafi. Yanzu mushkilan akwai mushkila. Wani mugun ya gano wannan mota wane ne a ciki, sai an gano don wannan mota wane ne a ciki, za a ritsa shi a wata kwana. Sai artabu, sai dai waɗanda suka isa, ha suna da kayan aiki, ba su damu ba, za su fita kawai yawon katara cikin gari ne. To haka waɗannan tsuntsaye kamar mota za a kwashe su a cikin wannan, ana yawo da su a aljanna, suna kallon abubuwa. Ba ma kila abun mamaki ne wasu za su ce su cewa wannan tsuntsun ɗauko mana kaza, ya haɗiyo shi jefo musu, wannan ya haɗiyo ya jefo musu. Suna kallo suna yawo abun su cikin gidan aljanna, suna holewa da ni'imarta, amma gangan jiki baya can. Wannan gangan jiki sai annabi ya fita ya shiga. ثم تاوي إلى تلك القناديل فاطلع إليهم ربهم الاطلاع لاطلاعة. Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala ya leƙo su leƙowa, faƙala hal tashtahuna shay'an ittala'a. Kamar misali kuna zaune a gida ne, an saukar da kai, mai gida shigo ce akwai ko kuna da buƙatan wani abu a kawo muku? Mai gida ce haba Alhaji, ya komai ka kawo. Ga ruwa, ga wane ne, mun yi wanka, mun ce mun sha, ga kayan sanyi, ga kayan ɗumi, ga wane ne. Ai komai akwai, Allah ya saka da alheri. To wancan mai abun ne gaba ɗaya. Kaga su sun fara ni'imta da aljanna tun kafin. Qalu ayya shay'in nashtahi, me za mu buƙata? Wa nahanu nasrahu min aljanna, muna yawo a aljanna haythu shi'na. Fa fa'ala dhalika bihim thalatha marrat. A'a, kar ku ji nauyi kenan, ku faɗi menene kuke da buƙatar da ba ku samu ba. Falamma ra'au annahum lan yutraku, da suka ga fa Allah ba zai ba su ba, sai sun nemi wani abu min an yus'alu. Qalu ya rabbi nuridu an tarudda arwahana fi ajsadina. Saboda sun ga karamci, sun ga darajantawa, sun ga matsayi, ce Ubangiji, in dai so ne muna son ainihin ka da mana da rayukanmu jikinmu, ka dawo mana da jikunanmu, muna so za mu koma duniya mu ƙara aiki. Duk wanda ya mutu sai yana fata kullum shi dai a dawo duniya a sake fafatawa, ya sake shiga gaba da gaba don kare addinin Allah. Hatta nuqtala fi sabilika marra ukhra, muna sha'awan mu sake mutuwa a kanka. Falamma ra'a alaysa lahum haja turiku, sai a ba su a a duniya fala. Babu kamish shahada. Wai su masu shahadar nan nau'i nawa ne? Shuhada nau'i nawa ne? Shahadar nan iri nawa ce? Walima summiya shahidan? Wai ko don saboda menene ma ake cewa mujahidi shahidi? Wa ma'ana shahadatu, da kuma ma fassaran shahada.
Abu uku. Ashuhada'u shahidan. لماذا سمي الشهيد شهيدا؟ ومعنى الشهادة. النسائي يقول عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهداء سبعة سوى القتل في سبيل الله. Masu shahada nan wurin bakwai ne. In ka cire a kashe mutum don taimakon addinin Allah. Kai, ai wannan akwai shi in Allah da cikin bakwai ɗin ai za mu samu ɗaya. Wancan haka je a kashe ka don ɗaukar ma Allah, ba wai ana buƙata ne ba kawai ka taro faɗa ka mutu, a'a. Ya zama da gaske ne. Yaƙin ne, gashi kaza ɗin ne, za ka ga ya kama da wala. Mutane yau dai za ka yi shahada sai dai ka biyo su kun shahadar duniya. In an ƙara kaya ku ce ba ku yadda ba. An ƙara kuɗin fetur ku ce ba ku yadda ba. Wannan gogo sun ku mutu ne akan duniya. Ba kan addini ba. Su bakwai i siwa alqatalu fi sabilillah. To muna son mu ji su. Almabatunu da zo an faɗe shi. Wanda ya mutu da ciwon ciki. Ban ji ba? Wannan ya kaɗa rake? Eh? Mabatunu na ce ko? Kai, mabatunu nan da yake a cikin. Al-ma'atu al-mata'unu wanda ya mutu wurin annoba. Inda wannan annoba da ake magana a inda gaske ne ai ni'ima ce. Wannan corona. A ce kana bautan Allah ka ji saboda mugunta kila ma wannan abu ne wanda ya mutu a ainihin da annoba yasa suka ce a daina shiga masallaci domin musulmai za su shiga aljanna. Wannan Yahudawa da ƙasa ne suna da ilimi, sun karanta addinin mu, illa makiya Allah ne. Suna bin Annabi Muhammadu cikin diddigi. Ku duba, ina ga wannan ne ministan ƙasashen waje na Isra'ila. Ba 'yan jaridu sun yi hira da shi ba. To kai, kuna ta hijira kuna dawa Falastin, ce garinmu ne. Ba ka da labari annabin musulunci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a ƙarshen zamani za ku taru a wurin zai mutanensa za su zo su yi muku kisan kiyashi. Abu mamaki abun da arnan ya ce, ya ce gaskiya ne. In kana neman wurin, kakka je kana neman, ka nemi Haƙiƙatul Yahu. A ƙarshe ƙarshen nan, ban iya ce maka fa shafi kaza ne, amma ka nemi yan jaridu sun yi hira da shi aka buga na duniya. Je gaskiya ne. Sai dai ba wa'annan ne ba, musulman. Wa'annan ba za su iya yi mana ba. To, ranka ya daɗe, ko saboda me ba za su iya yi muku ba? Ya ce suna shan giya, irin giyan da muke sha. Suna cin riba. Da su muke kokowa akan riba a duniya. Riba kaga makarantar Islamiyya tana rubutawa a taimaka mata daga riba. Riban ma ba mata nan ba, da mata mu ce kuɗi da ruwa da ake ba da a ce tana da ɗan tsafta tsafta, kaga inda aka kamo ta ga a'a waccan bankin duniya, rarar bankin duniya. Wani ya mutu an ƙwace kuɗin, wani an fi ƙarfinsa an yi menene, wani an yi kaza, nan an ɗebi dukiya an kashe al'umma an biya su sun zuba a ciki, wancan an yi zina an biya su sun zuba kuɗin, kuɗin hotel hotel, kuɗin fasadi iri duk an tamfare a ciki, sannan sun ƙirga sun cire riba su har akwai rara ku zo a baku. Kai malamin Islamiyya ka rubuta, kai akwai shakka imaninka. Akwai shakka, kuma ka tashi rubuta ko za ka rubuta.
Laba bayarwa saboda bala'i kawai kila ko 400,000 ne aka dinga ba su ko nawa ne, bai dai kai miliyan 1 ba ma ba. A banza ka halaka kanka. Yau ko zuwa da kuɗin aka yi, sai dai in ce aka ce ga su nan, kai ɗan Boko Haram ne, ɗan ko ba haka ba karɓi. To shi kenan sai ka san yadda za ka yi. Don da akan je a je a ƙaƙaba ma kaza, amma je ka bashi kaza ka gani ba zai karɓa ba. To saboda kana wannan almata'un, don haka sai suka ce banda shiga masallaci. In ka shiga masallaci kakka yadda da ɗan uwanka. Kaga mutum ya shigo masallaci kaman me ma ne a dabbobi waye matsoraci ne? Kura ko haka suka ce wai, amma kai ma ka faɗa abin da baka sani ba. Ka faɗo mana abin da muka sani ka sani. Na iyaye ne ka ce tsoro kaman farar kura. A'a, ka faɗo mana abin da muka sani. Hmm? Eh, ɓera ma ya fi gaskiya. Don da ɓera haka yake. Na wannan ya fi. A cikin akwai wanda bai san dila ba, a hoto ya gan shi. Mun ko mun bi dila ya tsere, mun fake shi mun kama. To amma kaga yanzu ka dila a iya nan da area na sa akwai tsofaffi tsofaffi wanda suka taɓa kamawa, amma ƙilla ne. Amma ɓera kam a gidan ku akwai ɓera na yadda. Kaga ya leƙo ya yi haka. Baka motsa ba fa, in yi haka kifta ido mallan sai ga ya koma. A zuciya kana ce to yanzu ya zama masa. Ka kalli in ka motsa kanka za ka ɗauko takalmi. A'a, a zuci kai ma za ka kaddara ga takalmi na, bari in rabo shi da can in hana shi hawa sama kuma. Mu dinga artabu da shi. Baya ba dama ya koma. Gaba ko na san ba ƙofa. Inda rabo ka samu ka kwaɗe shi da takalmi. To amma in ya kalle ka kawai idon ka ƙuri ko ina ga kiftawan idon sai ga ya kwana ya koma. To haka fa ake shiga masallaci, kowa ya haka da hannunsa ya riƙe gam. Kafarsa ya haɗa. In ka matso shi daɗa matsawa. In wani taro shi ta tsakiya sai fita hawan baya. La misasa. Wani bai Yahude nan wanda Annabi Musa ya tsine masa. Ai kaga shine mai irin sallarsa aka dinga yi, la misasa, la misasa. Kakka taɓa ni saboda in an taɓa ka har ciwon zai harwace Yahuda ko ne wanda ya same ku. La misasa. Shikenan aka tafi kuma abun bakin ciki kaga kyankyasai suna taimakon wannan magana. Ai gaskiya ne, ai gaskiya ne, zama gaskiya. Sai daga baya sai ga ƙarya ne, kowa san ƙarya ce. La misasa in a cikin masallaci kai za ka kan ma da kawa. Mutuwa muna son ba mutuwa nan. Ba magana banza la tulqu aydikum ila tahluka wa ya mutu. Wanda suka mutu ma a ciki kawai matancin da suka shirya za su kashe shi, suka tafi da shi lahiya salam, suka ce suka dankara masa allura suka kashe. Sai dai ba dama kai magana. To saboda haka nan wanda duk annoba ta kashe ba za a tambaye shi ba. Me ake magana ne ma ne? Ya shahidi ne, ya yi shahada. In dai musulmi ne to ya yi shahada. A bar maganan kwalara haka. Ko ainihin abu nan kwalara dai ita aka fi sani annoba. Wal mabatunu da mai ciwon ciki. Mai ciki. Mai ulcer zai shigo ciki? Duk da ulcer za ka ganta har a hanji sukan yi hoton ka ga gashi nan hanjin wani ɗan ƙaramin ƙundo, menene sunan shi ne oho? Ya ɓulle yana cinyewa yana cinyewa. Ina alasa alasa kana ji da kai magana. Me sunan wannan abun wanda i ƙwarza ne ya ƙwarza da inda su da ya san sunan kayan ciki, kowanne suna ya san shi. To wanda ya sani ya faɗi shi ya ɓoye yana ciki. Abun da kai da abu amma dai kai subhanallah kai haƙuri na daina ma ilimi. Na daina ma ilimi. Abun da sai ba. Na yake? Me sunan shi?
Eh? Babban hanji ko? Wannan ɗan dunƙulen. Wanda ɗan dunƙule dunƙule nan ga hanci na kamar yawo yake a cikin ciki. Shi ne babban hanji? Akwai? To ni ga to ni ba na ce maka yanzu to dubar wannan wanda aka rubuta a bayan kwalban kwalsa. Shi kuma me shi? Kai ma ka gan shi. Ko? Yanzu mutane da dama suna son su ji sunan wannan, meye sunan wannan hanji. Wannan meye ake ce masa mai ina nan zaka ya ci ya ci ya ci gashi ya kusa kullewa. To aje shi ne babban hanji ba dama Musa da maka musu. Tunda ina ma musu ma ban sani ba. Babban hanji. Daga ya ƙwarza ne ya ƙwarza ne to kaga wannan ai na san wannan ƙwarzanan me shi yana jin ƙwarzanan. Wanda wannan gyambon yake da yake tare da shi zai sake ta gyambon ciki ko to wannan gyambon na ina jin zafi tare da shi. In an kurɓa masa ɗan wani abu ya ɗan yi sanyi sanyi in an jima ya sake tashi. Na batsono. To sannan dai akwai nau'ukan ciwon ciki iri-iri. Wannan ni ba ciwon ciki ba ke wanda dai in mutu ta dalilin matsalan cikinsa. Biyu shi ma ya shahada. Walgariku haka wanda ya faɗa ruwa. In dai musulmi ne tunda akwai sharɗin musulunci. Insha Allah mu ma ɗanmu guda ɗaya daga sun kai biyu kai guda ɗaya ne wanda ya shahada ya faɗa ya ce Allah ka karɓi shahada. Yaro nan da je wanka. Ya je wanka kwana biyu ba mu gan shi ba can aka ce gashi can a cikin ruwa. Wanda ba ku manta ba aka ɗauko shi nan muka yi masa sallah. Su Abubakar Abubakar. Ainihin mun fi ce masa abe kuta sai dai galiban sunan da nake ba su ba sunan gari ne ba. Yanzu yana gida. Suka je suka ɗauko shi. Kai ɗan adam da ɗoyi yake. Malam da aka aje shi duk gudu aka yi maka koma nesa. Kabirin Borno je ɗauko min abun bakin nan. Ya rasa. Zan yi zuciya ba zan sa ba saboda ɗana gashi ɗana sai na sa abun da malam ya hanji na juya suke. To na taɓa shiga mishuwari na ji irin wannan abin nan ɗin wani likita ke ce min ya kamata ka dinga sa abun baki ɗin nan dai za ka shiga ciki yana illa. To sai dai ban tambaye shi ba meye illar. Malam muka sa. Can nesa fa aka sa gabar muka taho. Muna tafiya, muna tafiya muka zo kusa da gabar muka kabbara aka yi sallah aka gama. Jibirin ya tuka mota. Ko in na ga kai ne ka ɗauko shi amma dai ba nan ne amma dai daga nan kai ka ɗauke shi ka kai shi. Kaga ya faɗa ruwa ya mutu muna fata irin wannan garar. Kuma ba za a ce da gangan ne ba yaro ne yaro kuma ba hankali ƙiriniya. Duk da ba mu sanya aka yi ba zamewa ya faɗa wanka ya shiga ije ya faɗa la nadari. Mun bar wa Allah sanin yadda aka yi mu dai kan ɗanmu ya mutu a ruwa. Wai isa ana ɗaukan matakai masu tsanani kuma ku yara ku bi abin da malaman ku sai kar ku daina zuwa bakin kogin nan. Ka kuskura ka je ko kallon kogi za ku je to ku gaya wa malamin ku za mu je kallon kogi malam ka kai mu. Iye da ku baya baya ka daki ba daki. Shikenan muna da guda biyu amma an haɗo da shahada. Yanzu ma uku ake da su an haɗo da shahada huɗu. Wal hariku da wanda ya ƙone. Kaga ko an yi a anguwan nan mutane uku ne ko wanda suka ƙone a ɓangaren can ɗin nan. Uku ne ba? Yawa wasu wanda suka ƙone to kaga wannan hariku ne bai kamata ba a dinga kururuwan mutum a irin wa'annan. Ai ta du'a'i, ai ta du'a'i. Wa sahibu zatil jambi. Gyambo ne a ciki. Wannan shi kuma na ga maruru ne ko menene amma dai ta kwiɓi yake galiba ne wanda ya kamu da irin wannan ba sa yakan rayuwa. Sai dai yanzu da yake an samu an ci gaba ana samun a yi operation a ta baya kowanne iri dai a kurma a ɗauko shi a yi maganinsa.
Wallazi yamutu tahta al-hadami, da mai mutuwa ƙarƙashin rushewar gini. Gini ya rusowa mutum ya mutu. To kaga hadami accident zai shiga ciki. In ba gangace wanda za a ce sun yi arangama da mota, kaga ɗan uwan hadamu ne, ya fi ma hadamu haɗari. A ce kana tafiya akan abun hawa, tirela ta sure ka, kaga tirela ta yaga fijo malam kaman wata takarda da mutane a ciki. Wani kuma a haka ga wani ya rayu. To wannan wanda ya mutu a nan kadal hadami, to daga accident zai shigo ciki, haɗari. Nawa kenan? Shidda. Wal mar'atu tamutu bi jum'i, da matar da ta mutu da ciki. Matar da ta mutu ba ta. Wannan su ne shahidai guda bakwai banda wancan. Ai kaga muna sare ba za mu rasa ɗaya daga cikin wayannan ba, insha Allah. Duk da martaban su ainihin ba ta kai wancan na fi sabilillahi ba. Ai akwai za ka ga ma ba kowanne iri ne ba. Wakila idza matat minan nifasa, a'a, idan ta mutu wajen aihuwa, fa hiya shahidatu. Sawa'un alqat waladaha, ta iya jeho ɗan, wa matat aw matat wa huwa fi batniha, ko Allah mata cikawa ɗan yana cike, ƙarshen ta sai dai tsagawa aka hiddo da ɗan. Wakila a allati tamutu bikran, to abun zai yi girma, wacce ta mutu tana budurwa, bikiran, ba a kula farjinta ba, farjinta na toshe, tunda duk wacce bata taɓa zina ba farjinta na toshe. Amma akwai inda farjin kan buɗe da yawan tsalle ko da zina ko da menene, ba wanda bata, amma wannan bikira ce, farjinta na toshe. Lam yamassaha rijal, ɗa namiji bai shafa ta ba. Wakila allati tamutu qabla an tahida, ko wacce ta mutu kafin ta yi haila, ita ma ana ce mata bikira. Wa taqamasu, taqamasu, tamasu shi ma hari. Sun zama bakwai, wancan fa daban ne, ku cire shi daban. Sun zama takwas. A bakwai dai ko? Waye ne takwas? An ce a cire wanda ya shahada. Wancan mayaki. Bakwai ne ko saba? To wannan ya zama takwas. Kenan an haɗu da wancan tara kenan.
Kan ci ɗan adam. To amma sai dai ƙashin ajabun zanabi, ana ce ƙashin kunkuru ko ƙashin ƙugu, wani ƙashi ne a cikin ƙugu, a cikin kunkuru yake. Wanda in aka mutum in ya shafa kunkuru sa zai ji kamar yana da bindi bindi ne da yawa, amma gurbin sa nan. To wannan wurin a nan ainihin abin ƙashin yake, a cikin wannan abin a nan yake. Muslim wa Ibn Majah rawaya an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس من الإنسان شيء إلا يبلى. Babu wani abu cikin ɗan adam in ya mutu sai ya narke. Illa azamun wahidu. Sai kashi ɗaya. Wa huwa ajabu dhanabi. Wa minhu yurakkabu al-khalqu. Daga wannan ƙashin ake ɗoro halitta yawmal qiyamati. Saboda haka nan wato wannan ƙashin yana nan yadda ƙasan iri. Iri. Yanzu aka ɗauko maka misalin masara, sai a nuna maka kaga daga nan zuwa nan wannan abu shi ke tsira. Wancan garin da za ka cire wannan, to sauran ba zai tsira ba. Yana nan za a gan shi ɗan baki-baki ba baki-baki haka ba. To jikin ɗan adam shi ma akwai wannan abun ɗin, amma shi ƙashi ne. La'alla ƙarami ne matuƙa. Da za a sa mutum a inji a narkar da shi a niƙe, ƙashin nan yana nan. Da za a sa wuta a ƙone shi murus a niƙe, ƙashin nan yana nan. Yuqalu, akan ce masa aja, can ya ce ajabu, nan ya ce a'a, nan ma ajab, a yuqalu ko ajamun wa ajabun. Eh, mimun din yayi haka. Wato yana da suna biyu, aka ce ajamu, akan ce masa kuma ajabu. Bilba'i wal mimi. Lugatani wa huwa juz'un latifun, wani ɓangare ne ƙanƙani fi asalin sulbi, ina asalin cikin Kwankwaso. Wakila huwa ra'asul us'usi, shine kan us'us nan wajen inda wani abu mai kama da kaza tana da zumbutu ake ce masa ko. To a zumbutun can bayan inda za a cire zumbutun ko kurege shine wanda ake cire shi, ana kai shi za a fincike shi sai ga ya kulle ya fita kul. To a nan daidai wannan wurin ɗin shine ake cewa us a nan ƙashin yake. Wa qawluhu, maganan annabi a hadisi, minhu khuliqa, daga wannan aka halitto mutum. Wa fihi yurakkab, kuma in an tashi cikinsa ake gino shi. Ai awwalu ma khalaqa min al-insani huwa, farkon abun da aka halitta na ɗan adam shine. Thumma inna Allah ta'ala yubqihi, Allah zai kare shi, zai wanzar da shi ila an yurakkaba al-khalqu, ha halitto halitta minhu taratan ukhra. Babu la ta'kulu al-ardu ajsadul anbiya, ƙasa ba ta cin jikunkunan annabawa. To ai ma wala shuhada, kazalika shahidai. Wa annahum ahya'un, rayayyu ne. To ba mu sani ba, wannan zai iya wahala ka gano ce ga wannan gawa, a ce ana zaune a ce an tono wani mutum an tadda shi kalau, hannunsa na nan, menene na nan. Aka ga tarihi ba an samo Daniel ba, aka ga gawarsa tana nan kalau. Qala Allah ta'ala bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Ai annabawa ala ra'sihim.
Wannan shahidai ne ake magana. Walidhalika la yugassaluna shahidai, wala yusalla alaihim shahidai. ثبت ذلك في الأحاديث الصحيحة في شهداء أحد وغيرهم. وخرج أبو داود وابن ماجه في سننه عن أوس بن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة. Ai kun ji fiyayyun wunainenku ranar Juma'a. Gashi ko kun ɗauki Lahadi. Ɗaurin aure Lahadi, ziyara Lahadi, menene Lahadi. Lahadi ranar aiki ne jama'a. Asabar ranar aiki ce. In rana ce ko fiyayya wanda za ka dakatar da komai ka ji daɗin bauta a ranar, to ɗauki ranar Juma'a. Ita ce ranar da tafi dukkan ranaku. Za ka fita ka yi aiki inda lalura, amma ka yi shi shaf shaf ran nan. Duk abin da za ka yi ran Juma'a ka yi shi shaf shaf. Maza ka dawo masallaci ana rabo. Allah zai turo cikin girmansa da ikonsa masu ɗaukan sunaye. In ka duba sai ga Juma'a nawa ba ɗauki sunanka ba. Yan tsirari ne ake ɗaukan sunansu. Kada ma'aikata su ce, to ai mu ba mu zo cikin masa. A'a, kullum ku zo da wuri ku yi sallan nafila. Tun da kuka iso masallaci kuna kan aiki, sai dai kada hira ta fitar da ku. In kun je ma ko da waje kuna nazarin zirga-zirgan masu shige da fice. Wannan ya zo, me ya kawo shi? Wancan wane ne? Wannan kaga ya sa irin wani kaya, ya soke takalminsa ɗan wani, duk kuna kallon duk abin da ake, kowanne ku yi masa maki. Kafin ainihin komai ya kankama, kowa ya koma wurinsa. Inna min afdali ayyamikum yawmal jumu'ati, fi ainihin yau ranar Juma'a ne. Fihi khuliqa Adamu, Juma'a aka an halicci Adamu cikin ranar Juma'a. Wa fihi qubida, ran Juma'a Allah ya masa cikawa. Wa fihi nafakha, ran Juma'a za a tada alkiyama. Ran Juma'a. Ta kuwa ashe iyayenmu za a ce sun dace. Da gaske da dama wasu ko mutum bai iya karatu ba sai ya ɗauko Allah ran ce, zo ka sauke min Qur'ani ɗan baka kaza. Zai dinga yi, ya dinga yi, dinga yi masa saukan Qur'ani. Ran Juma'a za ka ga gidansa ana tilawan Qur'ani kuma bai iya ba. To balle ka iya. Ka ga yara da aka ce muku zo ranar Juma'a ku dinga tilawa ku sauka, ba mai ba ku kuɗi. Ba mai ce muku sannu. Allah ma taimake ku, mutanen gari ba wanda ma isan da ku, amma ubanku ya san da ku. Kakanku yana sane da ku abin da kuke yi, yana ta muku fatan alheri, yana ta muku du'a'i, shi bai haddace ba, da ya zana cikin ku an kafsa. Shi bai haddace ba. Amma ku zo ku zana ce eh ga yana ce ai ƙwaro kaza wane, ƙwaro kaza wane, shi ma isan da su. Ga 'ya'yan shi suna halarta, kuma ba magana ka ba su kuɗi ma ba ta taso ba. Saboda kanan kaga gari ya waye ɗin nan, in za a tada kiyama ku kan Allah ya taimake ku, sai dai ƙarshen ta mara rabo ba zai zo wurin nan. Inda in kiyama da za a tashi ba, idan cikin ku akwai mara rabo nan ba zai zo ba. Sai ya mutu da mashkila. Amma wanda ya kwana yana karatu ai ya manta dukkan komai. Har gari ya waye ko ga alfijir ya kullo ta nan, to ba ran nan ba ne ba. In ba ita ce ranar tashin kiyama ba. Ranar tashin kiyama za a ga gaba duhu. A ƙarshe sai da aka gari na wayewa ta yamma. Ta yamma. Haske ke zuwa ta yamma, a ƙarshe rana ya ta leƙo. To, an gama. Wanda ya tuba shi kenan, wanda kuwa aka tadda shi yana hotel, ko yana can yana kalle kallansa, ko yana menene, to fa ya mutu akan abin da ya mutu a kansa. Wa fihi saqa, a ranar Juma'a za a yi wata sumewa da za a yi a lahira.
Fa akthiru alayya min as-salati fihi. Fa akthiru min as-salati alayya. Ku yawaitar da salati gare ni, in ji Annabi rahama. Fihi, a wannan daren na Juma'a, ku yawaita salati ga Annabi. Maimakon kada ka ce za ka ɗauko kaset ana salatin ka ka sa a dinga ji, ka yi ne da kanka. Ka bundure kana baccin ka ce ana maka salati. Ko a ce ana karanta Suratul Kahfi, kai ka bundure ka sa kaset ana maka karanta Suratul Kahfi. In hadda kake, ka sa lokaci daban yayin da kake gyara haddarka. Amma wannan ba rediyo ne zai maka ba, ba waya ce za ta yi maka ba. Kai za ka yi da bakin da Allah ya halitta maka. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Salatin ku ana gitto shi gare ni. Ana gabata min da salatotin ku. Qala, qalu ya Rasulullah, wa kaifa tu'radu salatuna alayka? Da wani hanya za a gabatar maka da salatotin mu a kanka? Wa qad arimta, ka riga ka murmushe. Yaquluna balita. Faqala inna Allaha harrama 'alal ardi ajsadal anbiya'i. Allah ya haramta wa ƙasa jikunan annabawa, alaihimus salam. Lafzu Abi Dawuda, wa qala Ibnu al-Arabi hadithun hasan. Kai, bari a bari haka. Na ga yana da zanzau saboda domin kada a yi min tambaya gobe. Na toshe ku. Na ga wancan ɗin yana da ɗan yawa, amma yadda aka cunkushe rubutun na ga akwai abubuwa a ciki. Tunda ma ja'a fin qiradi hadal khalqi. Tashi kiyama za a shigo. Abubuwan da ya zo ƙarewan wannan halittar. Da maganan hura ƙaho, da maganan sa'aku, da maganan kaza, kai wannan sai gobe. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا ورب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.